Shahararren mawaƙin siyasa a yankin arewacin Najeriya Dauda Kahutu Rarara ya caccaki shahararren mawaƙin Afrobeat a yankin kudancin Najeriya, wato Davido, a sakamakon abin da Davido ya aikata na tafiya ƙasar ta Amurka a lokacin da aka gayyace shi yin wasa domin gabatar da wasa game da kofin duniyan da ake ci gaba da bugawa a cikin ƙasar ta Amurka. Kamar da kasance fa, Davido ya tafi da abubuwa da dama wanda suka ɗauki hankulan dama daga cikin mutane, musamman abubuwan da ya tafi da su wajen nuni da irin halin da 'yan ƙasar ta Najeriya suke ciki bayan da aka yi garkuwa da ɗalibai kimanin 43 tare da malamansu a jihar Oyo. A sakamakon wannan abin da Davido ya aikata, shahararren mawaƙin siyasa a yankin arewacin Najeriya, wato Dauda Adamu Kahutu Rarara, ya caccaki shahararren mawaƙin Afrobeat kan cewa wannan abun da ya kasance na tallata ta'addanci ne, kuma wannan abun da ya aikata ya kasance tozarci ne da kuma cin fuska ga ƙasar ta Najeriya game da abin da Davido ya yi na saka riga tare da waɗanda suka kasance wannan riga aka saka mata kowane ɗalibin da aka yi garkuwa da shi. Har ta kai Dauda Kahutu Rarara ya kira Davido da abin da ya aikata a matsayin dabbanci. Davido ya wato game da wannan abin da Davido ya aikata na tafiya da riga wadda kasance ɗauke da rubutun ɗaliban da aka yi garkuwa da su kimanin 48 tare da malamansu a jihar Oyo. Kuma Davido ya yi haka ne domin karkatar da hankalin duniya game da irin matsanancin hali game da matsalar rashin tsaron da ke damuwa a yankin Najeriya, ko kuma in ce a ƙasar ta Najeriya, ko kuma wato a yankin jihar Oyo game da ɗaliban da aka yi garkuwa da su. Davido ya yi wannan ne domin nuna wa duniya, yin amfani da wannan damar domin nuna wa duniya game da irin ɗaliban da aka yi garkuwa da su a jihar Oyo. Amma kuma shi kuma Dauda Kahutu Rarara ya yi bayyana cewa wannan abun da wato shahararren mawaƙin Afrobeat na duniya, wato a Burna Boy, wato Davido ya aikata ya kasance cin fuska ne da kuma yunƙurin tallata ta'addanci, wato a game da abubuwan da ya aikata sun kasance kamar tallata ta'addanci ne, kamar da shi Dauda Adamu Kahutu Rarara ya bayyana a cikin bidiyon. Duk da cewa a ta ɓangaren mutane na jinjinawa game da wannan abun da Davido ya aikata, mutane da dama in Najeriya, in yankin arewacin Najeriya, in kudancin Najeriya, gabaki ɗayan Najeriya suna yin godiya game da wannan abun da shahararren mawaƙin Afrobeat Davido ya aikata na wato nuna irin matsanancin halin da 'yan ƙasar ta Najeriya suke a ciki, musamman game da matsalar rashin tsaro da ta mamaye ƙasar ta Najeriya. Dama dai tuni kamin Davido ya aikata wannan ya yi rubutu a shafinsa na Twitter wanda ya ja hankalin duniya ga baki ɗaya game da irin maganar da ya faɗa kan cewa maganar gaskiya fa inda a faɗe ta a faɗe ta, wannan ƙasar tamu ta Najeriya tana cikin matsanancin hali game da irin mulkin da ake gudanarwa. Davido ya yi Allah wadai game da irin wannan tafiyar gwamnatin na rashin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro, game da irin yadda gwamnatin Najeriya ta sakangance musamman game da kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda hakan ya janyo dubbannin musamman in talakawan Najeriya suka kuma suna jinjina kuma suna yin godiya game da wannan abun a zo a yaba da Davido ya aikata. Amma kuma ta ɓangaren Dauda Kahutu Rarara game da abin da ma Davido ya aikata, da cewa dai Davido a lokacin da ya samu dama, lokacin da aka gayyace sa akwai wato ya gabatar da wasa a wato gasar kofin duniya wadda ake ci gaba da buga a cikin ƙasar ta Amurka, kamin a taki wannan gasar, wato an gayyaci Davido domin ya gabatar da wasa. Davido ya amfani da wannan muhimmiyar damar wajen nuna wa duniya game da irin ɗaliban da aka yi garkuwa da su a yankin kudancin Najeriya a jihar Oyo. Ya bi ɗayan su baki ɗaya ɗaliban, aka kawo mai list ɗin su, ya rubuta sunan su a kan rigansa, kuma ya je ya yi amfani da wannan rigar wadda ke ɗauke da sunayen ɗaliban 43 domin nuna wa duniya da kuma halin matsanancin rayuwar da 'yan Najeriya suke ciki da kuma ɗaliban da aka yi garkuwa da su kimanin 43 tare da malaman su a jihar Oyo. Amma kuma da wato shahararren mawaƙin siyasa a yankin arewacin Najeriya Dauda Kahutu Rarara ya bayyana wannan abincin fuska ne, kuma yana yunƙurin tallata yankin, wato yana yunƙurin tallata ta'addanci ne da kuma 'yan ƙungiyar ta'addanci ne a Najeriya, kuma yayi Allah wadai game da wannan abun da shi Davido ya aikata. Dalika Rarara ya bayyana wa cewa wato shi Davido ya kasance yana yunƙuri ne don ganin cewa ya tozarta ƙasar ta Najeriya a idon duniya game da wannan abun da ya aikata a lokacin da gabatar da wasa a ƙasar ta Amurka. Kamin nan dai za mu kunna muku bidiyo domin ku ji cikakken bidiyon game da irin kalaman da shi kansa wato Dauda Kahutu Rarara ya yi a kan shahararren mawaƙin Afrobeat na duniya gabaki ɗaya, wato Davido.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar duniya, masoya nesa da kusa, musamman 'yan Najeriya, ina ma kowa fatan alkhairi. Jama'a, da Allah ku yi haƙuri, yau na zo da irin abin da ban mai aka ban saba zuwa da shi ba. Ni kun san ban saba zuwa martani ba, amma a wannan gabar abin da Davido ya mana dabbanci ne. Da Davido da masu irin tunaninsa duk ne aka ce halin dabbobi ne suke yi. Ya Davido za ka je kana promoting ɗin Ansaru?
Kana promoting 'yan ta'adda. Ya za ka je ka ɗauki sirrin Najeriya, sirrin mu na cikin gida, ka ɗauka kai mana duniya? Me za ku samu? Me za ka samu a wannan? Duk wani content creator wanda zai zama yana irin halin Davido na promoting 'yan ta'adda, wala ku ce mai da ƙasar nan baya. Davido ya ɗauki sunan yara wanda ibtila'i ya same su a Oyo, aka sace su. Ya rubuta sunan yaran a jikin tutar Najeriya ko a jikin bajan Najeriya, ya tafi Amurka yana yadawa. To me ya riba shi? Me zai samu a wannan abun? Ko dan dai kawai mai aikata ya mai da abu siyasa, ya mai da tsaro siyasa kenan. Dan kanin ubanka yana takara a cikin mai aikata a cikin Accord, shi kuma Tinubu na mulki a APC, shikenan ya zama laifi. Sai ka ce wai dole yanzu lokacin kamfen ɗin kanin babanka yayi, dole sai ka taimake shi. Kuma in za ka taimakai da matsalar tsaro za ka yi, mai aka cewa za ka yi kamfen. Duk ma wani ɗan siyasa da yake kamfen da matsalar tsaro, wallahi mahaukaci ne, dan bai san me ake nufi da wani abun ba. Abun da Davido ya yi fa daidai da zanin uwar shi ne ya kwance, ya ɗauki hoto ya tafi America, World Cup, duk duniya kowa ya gani, ya ce ga zanin uwar shi ya kwance, a zo a taimaka a ɗaure mata. Wani irin hauka ne wannan? Da mai hankali ka auna ga hankali ya ko rashin hankali. Hidimar tsaro ba hidima bace wadda me aka ce zaka shiga karan gatsai. Dole sai ka tsaya an gaya maka me ake ciki ko a ina ake. Davido, ka san dalilin ɗaukar waɗannan yaran waɗanda aka kidnapping da su? Yan kidnapping ne ko kuma yan ta'adda ne manya manya aka kawo musu mutanen su. Suka yi mutanen nan suna hannu, sai suka ce bari su yi garkuwa da waɗannan ƙananan yaran, in sun an kama to me aka za a sako musu mutanen su. Da aka zo gurin shugaban ƙasa da jami'an tsaron Najeriya, suka haɗa kai suka ce ba za a saki 'yan ta'addan nan ba, kuma wancan yaran sai an kwato su. To muna wannan gabar fa Davido zai mana wannan cin mutuncin. To bari in gaya muku, ni a tunani na yanzu ma Davido dan asaru ne, da kake nan ta'adda ne, saboda wannan babban ta'addanci ne ya ma ƙasar mu ta'addanci.
Amma shin me za ku ce game da wannan abin Dauda Kahutu Rarara ya aikata, ko kuma wannan martanin da Dauda Kahutu Rarara ya maida zuwa ga shahararren mawaƙin Afrobeat wato Davido? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section gaba da waɗannan kalaman na Dauda Kahutu Rarara zuwa ga Davido. Kuma kar ku manta ku mana like, kuma na sharing, kuma na subscribe akan wannan YouTube channel namu mai suna Ibrahim BBTV idan ba ku yi ba, domin hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku cikakkun labarai ingantattu game da abubuwan da ke wakana a Najeriya da Afirka da ma duniya gabaki ɗaya. Hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ta hanyar yin liking ɗinku ko kuma sharing ko kuma subscribing. Ta hanyar sharing zai ƙara muku, wato zai sanya wasu dama daga cikin mutane su samu damar ganin wannan bidiyon kamar da kuma ya riske ku a halin yanzu. Muna godiya da irin goyon da kuke mama ko da yaushe. Mun gode, Allah kamar jagora.